أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أزواجه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccinmu, mai iko akan komi da kowa, wanda sai da yardarsa komai yake kasancewa, wanda kuma cikin yardarsa da amincewarsa da lamuncewarsa ya tara mu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan anguwa mai albarka, a wannan rana mai albarka, rana ta ɗaya ta wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1438, ranar Asabar wadda ta dace da 27 ga watan 5 2017 shekarar miladiya. Barkanmu ya ‘yan uwa da sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka bayan tsawon shekara da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya raya mu ba dan mu muka fi kowa ba, da kuma bar mana rayukanmu ba dan mun yi masa wani abun da muka cancanci haka ba. Mashi'arsa da ikonsa ita take tafiyar da komi a cikin duniya. Muna gode masa da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri, muna kuma fatar Allah Ubangiji yadda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka ya haɗa mu a gidan karamarsa, yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ko shakka babu, wajibi ne mu tunatar da juna tun daga farko, mu gane cewa ikon Allah da yardarsa da kuma wani arziki da ya mana na cimma wannan wata mai albarka. Da yawa daga cikin ‘yan uwa waɗanda mun kasance tare da su a shekarun baya a cikin waɗannan ayyuka na alkhairi a wannan wurare ko kuma a wasu wurare, a yanzu ba sa nan tare da mu. A yanzu sun koma ma Ubangiji, sun amsa kiransa don lokacinsu ya yi. Allah Ubangiji ya gafarta musu. A wannan gaba yake zama wajibi mu yi waiwaye a dan tafiya, mu waiga baya, mu sani cewa kafin mu akwai wasu, kuma bayan mu Allah zai kawo wasu. Wajibinmu ne mu riƙa ma waɗanda suka gabace mu addu'a a ire-iren waɗannan haɗuwa ko kuma da duk inda muke yin ibada. Mu sani cewa yana daga cikin siffar bayan Allah masu imani keɓantar waɗanda suka gabata da yin addu'a, kyakkyawan zato da fatan alkhairi. Idan ma har akwai wasu kurakurai da suka yi, a kau da kai, a nema masu gafara. Su ne Ubangiji yake siffanta su: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka gabace mu tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa yau, waɗanda suka cika da imani, Allah ya gafarta musu. Allah Ubangiji ya kyautata makwancinsu, ya haskaka kaburburansu, ayyukansu na alkhairi Allah ya karɓa, inda kuma suka yi kurakurai Allah ya yafe, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da Ubangiji ka ba mu wannan dama ta kasancewa a wannan rayuwa, a wannan makaranta mai cike da jarabawa, makarantar rayuwar duniya. Allah ka ba mu ikon cin jarabawar da ka ɗora mana a wannan rayuwa. Allah kuma ka sa mu cika da imani. Abinda ka kaddara mana na tsawon rayuwa, Ubangiji madaukakin sarki ka sanya masa albarka, ka sa ya zama bisa ga tafarkin ka da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka tsare mu da babban makiyin mu, wato shaidan, ka kuma sanya mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ayyukanmu da muke yi, Allah Ubangiji ka sa musu ikhlasi, ka kuma sa su zanto donka. Allah kuma ka karɓa a cikin yardarka. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara mana wato jagoranci da kuma kyakkyawan ƙuduri na imani a cikin ayyuka. Ya ɗan uwa, daga cikin ƴan uwa waɗanda muke irin wannan aiki tare da su, akwai waɗanda ba sun rasu ba ne amma ba su da lafiya, suna kwance a asibitota na kusa ko na nesa, wasu ma suna a gida domin an riga an fahimci cewa rashin lafiyar dai ga yadda take. Allah shi ke da lafiya.
Allah kuma shi ke da cuta. Muna roƙon Ubangiji waɗanda ya jaraba daga cikin bayi ‘yan uwanmu da rashin lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya kuma sa ta zanto zakkar jiki, ya ba su ladar wannan aiki ya zama aiki na ibada. Waɗanda kuma Ubangiji ya ƙaddari rashin lafiyar tasu ba mai tashi ba ce, Ubangiji Allah ya sauƙaƙa musu tafiya ya zuwa kuma zuwa gare shi. Hanya ce ta kowa, kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Dukkan mu za mu koma ma Allah, fatan mu Allah ya sa mu cika da imani. A wannan gaba yake zama wajibi a fara karatu a yau mu tuna da shugaban ƙasar mu wanda yake fama da rashin lafiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah ya inganta rayuwarsa, Allah ya sauƙaƙa masa duk abin da ke damuwarsa. A kowane lokaci akan ambaci ire-iren waɗannan tare da tsokaci da kuma lurarwa ga mutane. Mu sani cewa fa Allah Ubangiji madaukakin sarki shi ya halicci wannan shugaba namu, shi kuma ya sanya mana son shi a cikin zukatanmu, dan ya zaɓe shi domin aikinsa na alkhairi, domin gaskiyarsa da riƙon amanarsa da kuma yayi an gani. Dukkan mu muna da kyakkyawan fata da zato ya zuwa gare shi, kuma wannan zato da ya samu da wannan fata da yake da ba zai hana ya fada cikin jarabawa ba, don mutum ne kamar kowa. Idan da wani zai dawoma a duniya don son da ya samu a wajen Allah, ai da muna nan tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. To tunda ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma ya karɓa makiran Ubangiji, afa in mitta fahumul khalidun, manzo ya rasu waye zai tabbata? To ko shakka babu mu sani cewa da rayuwar shugaban kasa ko ba da rayuwarsa ba, Allah zai tabbatar da abin da ya hukunta ya tabbata. Fatar mu Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya kawo mana arziki da yalwa da gaskiya da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da adalci da kaucewar zalunci da kuma gyaruwar zamantakewar mu a wannan nahiya tamu, a wannan ƙasa tamu, a kuma dukkan ƙasashen musulunci. Tare da haka muna roƙon Allah domin shi ne biye da alkhair wa shar, shi ke da iko akan komi, akan idan ya sani a cikin iliminsa rayuwar wannan bawan Allah tana da alaka da kyautatuwar wannan ƙasa da wannan nahiya, tana kuma da alaka da abin da ya shirya na tabbatar da aiki na gaskiya da aka faro. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya jinkirta masa, ya ƙara masa yawan rai, domin a hannunsa komai yake. Idan Ubangiji madaukakin sarki kuma ya kawo lokaci ne, muna roƙon Allah da shi da mu da muke tafiya muna da lafiya, ba abun mamaki ba ne yanzu wani daga cikinmu kai tsaye da lafiya ko ba lafiya ya kuma mu Ubangiji. Saboda haka muna ban ma Allah zaɓi akan al'amarin, muna kuma roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya zanto shine jagora gare mu a dukkan al'amuran mu, ya shige mana gaba, ya ba marasa lafiyar mu lafiya, shugabanni da kuma waɗanda suke ko a kowane guri a asibitota, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sanya mana wannan farin ciki, ya kuma haɗa mu tare da waɗannan fuskoki waɗanda ake kyautata ma wato zaton alkhairi, fuskoki waɗanda suka gabato cikin himma, cikin wato niyya mai ƙarfi domin sauraron abin da Allah ya ce da abin da manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ce. Lallai wannan alkhairi ne mai yawa wanda kowannenmu yake wajibi a kansa ya gode ma Allah a ɗaiɗaiku, mu kuma haɗu ga baki ɗaya mu gode ma Allah, mu roƙi Ubangiji madaukakin sarki da ya bar mana ƴan uwantakan wata musulunci, ya kuma raya mu musulmai, ya karɓe mu muna musulmai, ya riskar da mu da bayansa salihai a lokacin da muka koma ya zuwa gare shi. Hakika wajibi ne mu sanya a cikin wannan takaitaccen bayani na wannan rana da muka dawo domin ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma. Dama da shekara ta kai ƙarshe, azumi ya kai ƙarshe a bara, mun aje ne ba don mun gaji ba, mun aje ne ba don mun ƙosa ba, mun aje ne ba don mun riga mun gane hukunce-hukuncen da suka shafi abin da ke cikin littafi ba, sai dai domin wannan wata mai alkhairi ya kawo ƙarshe, muka yi baƙin ciki, muka kuma yi bankwana, muka yi alhini, muka yi fata Allah ya sake nuna mana, gashi kuma Allah ya amsa addu'an mu, ya sake kawo mu kace jiya ne. Wannan babban darasi ne da ya kamata mu ɗauka. Kamar jiya ne muka rufe, gashi kuma wai yau, bar ma in ce ba wai ba, gashi kuma yau da yadda Allah za a buɗe. To ya ƴan uwa, haka fa rayuwa take. Rintsa idan kaka buɗe, Ka tashi daga wannan duniya ka koma duniya tabbatatta. Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Sawa'un da tsufa da kurciya, namiji mace, yaro ƙarami, mai kuɗi talaka, sarki ko kuma wanda ake masarauta, mai mulki ko kuma wanda baya da komi, ita mutuwa haka take a ƙofar kowa, tana nan a kowanne sako da kuma kowane lungu, a wajen wanda ya shirya in akwai shi, da wajen kuma wanda ma bai shirya ba. Almautu babun kullun nasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da al-maut mad-daru, ad-daru jannatu khuldin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in qassarta fan-nar. Ita mutuwa wata ƙofa ce dukkan mutane sai sun shige ta. Ya kai tan waƙa ta, ba mutuwar ce a bar damuwa ba, wai in an mutu menene makoma shine ya kamata ya damu mutum. Makoma ita ce aljanna ta dindindin ta zaman rayuwa ba mutuwa har abada, amma fa in an yi aiki da abin da Allah ya yarda da shi yake so, in kuma an kauce an tauye to wuta ita ce masauki, ita ce makoma, wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Saboda haka ya ƴan uwa mu ɗau darasi, mu gane cewa abin da muka yi ƙoƙari muka yi na aikin alkhairi to shine fa abin da Allah ya rubuta mana. Yawansa da yawan ladarsa ba zai samu karbuwa ba sai in an yi dan Allah, ikhlasi yi dan Allah, sannan kuma ya zama an yi bisa ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ba yadda nake so ba, ba yadda wani yake so ba. A'a, dole ne a samu waɗannan abubuwa biyu kafin ayyuka su kyawu a cikin ɗan takaitaccen lokacin da Allah ya ba mu. Yanzu wannan wata da Allah ya kawo mu wata ne mai ɗumbin albarka, watan Alƙur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin sa akwai alkhairai mai yawa. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da waɗannan alkhairan, ya ba mu ikon samun su, ya kuma ba mu lafiya da zabura a cikin wato competition da rigenge wajen ayyuka na alkhairi. Allah ya ba mu takawa, Allah kuma ya karɓa daga dukkan ayyukan da za mu yi a wannan wuri. Muke kuma wato godiya da farin ciki da yabawa da yin addu'a da fatan alkhairi ga shugabanni na addini na wannan ƙasa a matakin ƙasa da matakin jiha da kuma matakin ƙaramar hukuma da wannan yanki namu, waɗanda suke kai komo domin ƙoƙarin isar da saƙon Allah ya zuwa mutanen da suke a kowane gefe ko kuma a kowane wuri. Yana daga cikin abin da ke da ban sha'awa a wannan nahiya tamu, wanda idan ka je wata nahiyar inda ma kake zaton ka samu haka ba za ka samu ba, inda mutane ke tururuwa suke barin komi suke zuwa wajen masallatai don a saurari karatun Alkur'ani, a saurari qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, a zo da yawa wajen sallar tarawihi, a zo da yawa wajen salloli, a kuma yawaita ayyuka na alkhairi da taimakon juna da yawan sadakoki da taimakon gajiyayyu da marasa galihu. Ko shakka babu a wannan ƙasa muna daga cikin ƙasashen da ake samun yin waɗannan abubuwa tare da kyakkyawan fatan Allah Ubangiji ya karɓa. Waɗanda kuma ke da kaso mai girma a wajen ida saƙon ai haka da wajen zaburar da mutane ai haka su ne shugabanni na addini. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, ya saka musu da alkhairi, kar ya gaji da su, ya kuma ba su ladar wannan aiki a duk inda suke. A mataki na wannan masallaci namu akwai shugabanni waɗanda suke jagorancin ibadodi daban-daban, da waɗanda suke tsaye wajen tsaftace masallaci da tsaron masallaci da ƴan uwa ƴan agaji, duka ga yayin dai kowa ya fito. Kuma dama haka musulunci yake. Musulunci baya kafuwa da mutum ɗaya, wato kaman abin nan rufi ne na saman gida, jinka hannu ɗaya baya ɗorawa, kowa sai ya kawo tasa gudunmawa domin a samu addini ya tsayu, a kuma samu abin alfahari a cikin addini. Hakan nan wato mahfuzat na Imam Zuhri, kamar yadda Sheikh Abdul Muhsin yake faɗi, yake cewa yana daga cikin asar da aka samu a cikin mahfuzat na al-Imam Az-Zuhri, yana cewa lalle an samu daga cikin asar manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato shi addini kowanne mutum yana da gudunmawar da yake badawa. Gudunmawar nan tasa kuma ba a rena ta, kaɗan ce ko ƙarama, kaɗan ce ko babba, ya dai ba da ta hanyar da ya kamata ya ba da, kai ya sake a cutaci addini ta wannan gefen nasa. Wato kullukum ala shagratin min thughur al-islam, fallah Allah an yu'ta al-islam min qibalik.
Dukkan ku kuna tsaye ne ga iyakoki na iyakokin musulunci. Wani zai taimaka da iliminsa, wani da dukiyarsa, wani da lokacinsa, wani da hikimarsa, wani da mulkinsa, wani da bairansa, wani da ƙarfinsa. Duk dai ga yanan kowa zai kawo. To abin da mutum yake zama abin zargi shine in ya sake musulunci ya cutu domin bai ba da gudunmawar da ya kamata ya ba da ba. Gabaki ɗayan mu Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah kuma ya ba mu ikon yi dansa, Allah kuma ya ƙarfafa mu wajen yin abin da ya dace gabaki ɗaya. Hakan nan ya ƴan uwa, kamar yadda aka sani, wannan majalisi mai albarka majalisi ne wanda yake tafe akan tsare-tsare na shekaru da dama. Waɗannan tsare-tsaren muna fatar ‘yan uwa suna riƙe da su, amma kuma kila saboda baƙi waɗanda kila ba su halarta a shekarun baya ba, ba illa a sake faɗin su ko da manya-manyan ko kuma mafi girman ne. Abin da ya kamata mu gane, tafsiri dai ne na Alƙur'ani, kuma karanta Alƙur'ani, ayoyinsa da karatu wanda yake bisa ga tsari na tajwidi. Muna da ‘yan uwa waɗanda suke karanta Alƙur'ani, akwai tare da ni akwai Malam Abubakar Harun, akwai mai taimaka masa Malam Ismail Abubakar, dukkan su gwargwado alhamdulillah Allah ya yi masu wannan baiwa ta karanta Alƙur'ani. Saboda haka ko da wannan mutum ya bi zai samu abin da ake ce ma jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Mana in ka buɗe Alƙur'ani ana karantawa, za ka riƙa koyon karatun Alƙur'ani a arha a cikin wannan wata mai Ramadan, kuma kyauta. Ko ana biya ne wannan? Yawwa. To bayan an karanta kuma akwai fassarawa, fassarar gundarin bakin na abin da yake ma'ana, domin harshe ne na Larabci, Alƙur'ani an saukar da shi da harshen Larabci. Bayan haka ana yin ishara ya zuwa menene waɗanne hadisai ne suka inganta a ƙarƙashin ayar da ake karantawa, domin ya zama tafsirin ya tafi akan tsarin a tafsir bil ma'thur, domin a danganta shi da fassarar manzo sallallahu alaihi wasallam. Zantuttukan sahabban manzo masu girma, Allah ya dada su idan akwai su ana kawo su, da kuma manyan tabi'ai da tabi'u tabi'in da as-salafu salih, har mu tike ya zuwa al-a'immal arba'a, wato manyan malamai na mazhabobi guda huɗu, domin ɗebe kewa da kuma fahimtar abin da ayar take nunawa. Ana kuma yin ƙoƙarin taujihi na nuna cewa menene yafi inganta, menene kuma yafi zama daidai, tare da alakanta abin da muke ciki na rayuwarmu a yanzu. Mu sani Alƙur'ani littafi ne wanda an saukar da shi shekara 1400 da ƙari da suka wuce, amma har yau kamar an saukar da shi dan yau. Littafi ne wanda yake daidai a lokacin da aka saukar da shi, kuma yana nan daidai kamilun mutashamil ila an yarisa Allahu al-ardha wa man alaiha. Yana nan wadace, gamamme, mai kuma ida sako ga dukkan abin da ake so har ranar da Allah zai tashi duniya. Saboda haka ƙoƙarin jawo ayoyin domin su zama sun yi daidai ga abin da muke ciki a yau shine kusan babban darasin da yake muke ɗauka a cikin wannan zama namu. In ba haka ba, an yi ta karatun Alkur'ani shekaru da dama da suka wuce, an yi an sauƙi. Akwai inda ake yi ma don ibada ta abuda, in ka je ma ba za ka ji abin da ake faɗi ba, in ka yi bacci ma duka cikin lada ne, duk akwai su, ko ba haka ba? Sannan an karanta an sauƙi. Akwai wuraren da ake farawa daga Fatihatul Kitabi a farkon Ramadan, kafin Ramadana an sauka. Kai ma ka san wannan ratatan lalle ya kai ratatan. To kuma me aka ɗiba a ciki? A ana yi ne ta abudan, ma'ana wai dan neman lada. To ba ma guje ma neman ladan, amma kuma mu ɗau darasin da ake son mu ɗauka a cikin littafin mai girma. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin haka. Sannan kuma mu sani ya ƴan uwa, a ƙarƙashin tsari na karatun nan namu akwai ƙoƙarin wato alakanta karatun da waɗanda ke sauraren karatu ta hanyar ba da damar yin tambayoyi, domin wani lokaci tambaya ita ke fito da darasi a gane shi fiye da ma yadda aka gabatar da shi. Idan kuma ba a tambaya, to babu kenan wato dangantaka mai kyawu tsakanin darasin da ake gabatarwa da waɗanda ke sauraren darasi. Sai dai kuma domin girmama addininmu na musulunci da kuma fahimtar cewa addinin musulunci addini ne mai faɗi, bincike ne mai yawa, ba akan amsa tambaya kai tsaye ba. Ana rubuta tambayoyi ne, rubutu mai kyawu tare da girmamawa ga abin da ake rubutawa.
Girmamawa ga Alƙur'ani, girmamawa ga wannan wata mai albarka. Idan an rubuto tambayoyin, akan koma a nazarce su, a kuma yi ƙoƙarin gane wace ansa ce take dacewa da wannan tambaya. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sanin daidai, amma tare da ƙoƙarin gano abin da yake daidai a ida tambaya, tare da sanin cewa ba za a iya wadatar da dukkan wannan taro da tambayoyin da suke kawowa ba, ba zai yiwu ba, amma dai kusan kashi mai girma ana amsawa a wani lokacin. Kuma 'ya'yan uwa a sani, tambayoyin har ƙasan nan sukan bari. Wato wani lokacin za tambayar mai karatu zai yi ƙoƙarin iya bincikensa, wani lokacin in tambayi 'yan uwa waɗanda suke babin da'awa, waɗanda ake da alaƙa da su, wani lokacin a kai fatawoyin ya zuwa manyan malamai waɗanda muke da su a wannan ƙasa, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Wani lokacin kai har sai an fita zuwa ƙasar Saudiya da irin ƙasar Azhar da sauran ƙasashe na musulunci da yake akwai alaƙa da su, a samu kuma fatawa mai kyawu wadda ta dace da amsa. Saboda haka mu sani gwargwadon abin da ake faɗi a lokacin amsa tambaya yana zama wato kashi 80 ko 90% na hakikanin abin da ya bayyana ta hanyar wato amfani da Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Hakan nan ya ƴan uwa, yana da kyau mu ƙara sanin cewa lallai wannan zama namu zama ne wanda yake wato kace wata makaranta, kamar yadda duniyar da muke zaune ciki take makaranta. Duniyar har ila yau ta kawo mu zuwa wata makaranta wadda take ake ƙoƙarin yin rijista a yanzu, ko kuma an yi rijista tun jiya. Daga lokacin da mutum ya kwana da niyyar yin azumi, to shine rijista. Admission dama an baka dan kai musulmi ne. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya karɓa daga gare mu. Sannan da kai niyyar yin azumi na kwana 29 ko 30, to ka yi rijista. Yanzu ya rage ka shigo aji na karatu. Karatun nan kuma ba wai na rubuce ba ne na darasi kadai, akwai wanda zaka saurara, akwai na aikin da zaka yi, akwai na ikhlasin ka a zuci, akwai na kyautatawa, akwai na imani, akwai ga sunan da yawa, akwai na sadaka, akwai na taimakon juna, akwai na kame baki, akwai na magana mai kyawu, akwai na yawaita biyayya ya zuwa uwaye da magabata, akwai kuma abin nan ziyarori da sauran ayyuka na alkhairi, waɗanda a ƙarshen wannan wata za a fito da sakamako. A sakamakon nan za a samu ɗan first class, Allah ya samu a ciki. Ina fata an samu first class. Za kuma a samu ɗan second class upper, za a samu ɗan lower, za a samu kuma ‘yan wa, akwai ‘yan third class ko mashal hal ko amsa dai ko dai tafi. Akwai waɗanda kuma wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu da fadawa cikin wannan, Allah ya sa mu a first class ɗin gabaki ɗaya. Sai saboda haka mu sani cewa Ubangiji madaukakin sarki ya riga ya ba mu dama, ya kuma ba mu ikon mu yi abin da muke iyawa. Sannan ya aiko mala'iku masu rubutu, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, suna nan suna rubutawa. Ya rage gare mu mu yi ƙoƙari mu samu matsayin na farko, mu kuma yi ƙoƙari tare da dacewar Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. A wannan mataki ina ga tun da yau rana ta farko ce, wala Allah akwai shugaba namu na wannan yanki yana nan tare da mu, wala Allah akwai sako na minti 1, minti 2, minti 5 da zai isar kafin mu ci gaba da karatu. Ina ga a karatunmu muna farawa a ƙarfe 4:30, mu kuma tashi 6 saura kwata. Ina ganin insha Allah da yaddan Allah za mu ci gaba da wannan tsari na lokaci. Sannan kuma muna ƙara jinjinawa da yabo ga 'yan uwa waɗanda suka taimaka ta kowane gefe domin samar da wannan aiki na alkhairi. Allah kai ya gaji da su, Allah ya sa ma dukiyarsu albarka da rayuwarsu albarka. Allah Ubangiji ya ƙara mana bayan Allah waɗanda suke tsaye domin gyaran wannan masallaci, domin tsaronsa, domin tsaftace shi, domin raya shi da ibada.
Sannan kuma muna yabawa ga makarantar Mu'az ibn Jabal domin ƙoƙarin tsayawa na ɗaukar wannan karatu kamar yadda aka yi bara, gashi kuma bana insha Allahu kamar yadda muke ji daga waɗanda suke ƙoƙarin haɗa abun da tace shi ya kusan zama daidai, domin kila a kawo shi don ƴan uwa masu buƙata su ci gaba da amfani da shi ko da bayan Ramadan. Allah Ubangiji ya saka ma waɗannan mutane da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu a cikin lada ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mana tawfiki. Shugaba akwai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin hikimarsa da ikonsa ya sake tsawaita rayukanmu zuwa wato cikin wato wannan wata mai tarin albarka, watan rahama, watan gafara, watan yantawa wato daga wuta. Allah ya sa muna da rabo a cikin wannan. Kuma gaskiya kamar malam ya riga ya bayanai da yawa wanda ke koda da aka tashi sai mu ce alhamdulillah. Allah sai mu ta fata wato Allah shi ba mu ikon sifatuwa wato da abin da muka ji da kuma wato abin da wannan watan Ramadana wato ke karanta da mu. To a gaskiya a wannan wata ne wanda a cikinsa komai namu mun bashi kamar wato yadda malam ya faɗi, ba wai duka ne wato sai wanda Allah ya zaɓe shi zai kasance a cikin wato irin wannan majalisi. Akwai da yawa waɗanda ba su wato su ne ninkin ninkin ba ninkin, amma kai da Allah ya zaɓe ka ka kasance ka zo nan, to sai ka yi ƙoƙari ka ga wato kari bantu wato da zuwa. Na farko dai ka zo ka ƙaru, kuma a wajen ayyukanka ka ɗabbaka sun dace da irin wato abubuwan da kake sauraro a nan. Yadda la'alla inda ya kasance kana wasu maganganu ko kana aikata ayyuka da suka saba ma abin da kake ji a nan, to in kai ka kasance mai cikakken imani sai ka jefar da abin da wato ya karo da abin da Allah da manzon su wato suka ce, ka bi wato abin da suka ce din wato kai ka watsar wato da naka. To Allah ya samu dace. To wannan karatu kamar wato yadda malam ya faɗi kuma a bara da yawa an yi karatu nan da wasu, amma bana Allah bai za a yi su ba. An mu duba daga cikin wato manyan manyan wato malaman mu wato wanda ke wato kwana kwanan nan ana Ramadan gab kaɗan cewa to Sheikh Allah Dr. Alhassan Farid John, kaga yau ina yake? To saboda haka wallahi kamar wato yadda malam ya faɗi, idan da akwai wato akwai za a iya dawwama don saboda soyayya da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato ya wanzu. To saboda haka wannan darasi ne gare mu. Za ka tafi kana da lafiya ba ka da lafiya, kada ka zuwa to kana tinkawo cewa ai akalla an ce dangin kaka na wajen mahaifi ya yana da shekara 20 da 120, mahaifina ya rasu yana da shekara 110, haka da mata ɓangaren mahaifiyata. To ni ko gashi yanzu shekara ɗan shekara 30, ai ko banza ma na ƙara shekara 50 nan gaba ko. To wanda ya kasance yana da irin wannan hanya zai iya kasancewa cikin irin mutanen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kun fi duniya ka annaka gharib, ka kasance a duniya ta karwa da kai ba wuri. Idan ka ɗauki ɗan kayan ka ɗauka za ka san kwato ne, za ka mai duguri ne, kana tsammani ko in kwana 3 ne, kwana 7 lallai wato za ka je ka dawo. To ka ɗauki wato wannan duniya haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana idan ka kasance Allah ya kai ka ka kai wato ga safiya, to kada ka saurara ka ce a lallai wato sai na kai wato yammaci. A'a, kamar yadda kake nan wannan shine zai kowane lokaci zai kasance ya sai imanin ka. Yau ga shi za ka yi karatu ka kaddare cewa karatun gobe ba za a yi da kai ba. To idan ka kaddare yaya aiki ingancin aikin ka, za ka ƙara wato kusanta zuwa ga Allah. Amma in kana ganin wato kana kan lissafi cewa ina ai kakanni na da iyaye na ka nan da shekara 50 wato ina kullum wato aikin ka sai ka zo ka saurara, amma ayyukan wanda za su kasance su dace da karantar wato ta Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da sai kuma wato abin da wato Allah ya ce. Ba zan so tsawaita a wannan ba. Malam da yake barin dukkan ayyukansa wato dan kishin wato wannan addini dan ya zo ya karanta. Malam ne yake tare da malam, ni na san wato irin ayyuka kayayyakin da suke kansa wanda ya duk da waɗannan wato ya bari ya zai amsa kira. Da saboda haka malam Allah ya saka masa da alkhairi.
Malam wato ba ma waje ma ne ba, in ma akwai alaran ma ne, mun san haka ko masu kallon kuma da irin su bisa ce da sauran duka zamanin ya koma alaran ma har idan aka zo kuma da wannan ɓangaren ko malam kuma ya koma malam ke tafsiri sa. To bayan da haka nan akwai sauran wato abubuwan farashi na inda za a nuna wallahi sun cikin ku. To ba za ka tsawaita wa kan al'amarin sa. To kuma malam, alhamdulillah, irin su wato rahama ce ga al'umma. Amma alhamdulillah dan malam ya zama haka ba za mu yi mamaki ba. Da ya kasance aka san haka ne sai mu riƙa mamaki. Wanda shi zama wato mahaifan akalla wato mahaifin malam. Mahaifin malam yana nan da rai, yana fama da hali na rashin lafiya. Saboda haka babu ban soyayya da za ka nuna malam, wato malam shi namu da ke karantar da mu, da kuma wato godiya ga Allah da ya ba mu wato shi malam mahaifin wato shine asalin wato malamin mu haka ne, shine tsohon limami wato na wannan wato babbar jami'a ta yana nan a raye, duka iyayen su suna nan a raye. To bai kamata mu riƙe wani wato nan soyayya, mu riƙe masa addu'a da waɗannan iyaye naka mu haɗa da namu wato iyaye, da fatan wato Allah ya sa a cika da imani. Wato nan ne ita ce kuma soyayya. Saboda kuma alhamdulillah, malam, alhamdulillah kamar yadda ga ku is an asset wato to the Muslim umma a gani. Saboda haka mu ma gaba ɗaya kamar yadda mu ma malam ya kasance, mu ma muna fata mu ci gaba da kasancewa. Kowa nan ma daga cikin mu wato wani asali wato na musulunci. A gani inda ba ka ba ma zai zo, inda malam zai zo nan ya zauna shi kaɗai babu wani zo. Ina jin da wuya malam zai karatu ma na minti na awa na rabin awa. Balantana ma a ce yayi yau yayi gobe har zuwa ƙarshen Ramadan. To a ce kaga masu zuwa su ma su saurara, akwai wato su ma wato suna da nasu wato babban wato mataki, wato babban wato rawa da suke takawa, wato ba wato ina nufin wato gudunmuwa. To daga ƙarshe akwai wannan ƙungiya tamu ta Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Akwai taro da ta yi wato sati da shige, inda ta yi kira ga dukkan limamanmu da kuma wato dukkan inda za a karatu kullum wato a ci gaba da ƙoƙarin ƙara karantar da mu wato kan abubuwa kan wato za su ta ƙara wato sai wato gyara wato getta wato aƙidunsu, wato ya zama wato na hasken al'umma, ɗabi'ar al'umma musamman matasa ta gyaru a suna al'umma wato za ta kasance wato ingantacciya. To daga ƙarshe, Allah ya dubi, Allah ya sanya wato haɗuwar mu a nan, Allah ya dube shi wato ya sanya shi wato daga cikin abubuwa da zai duba wato ya sa mu ga rahama kamar dawwamiya, ya saka mu cikin aljannarsa, kuma jannatin ma wato wanda muke hari wato ita ce Jannatul Firdaus. Allah ya haɗa mu gidan aminci. Allah kamar yadda Allah ya gwada mana wannan Ramadana, ga waɗanda Allah ya kaddare za su kai in muna ciki, to Allah ya sa mu amfana da dukkan wato darussan da ke cikin Ramadana. In kuma Allah ya kaddare ga waɗanda Allah ya kaddara, ba dole ba ne yau ka kana da Ramadana kila azumin ka ma kenan shi za ka yi, kuma ba za ka kai shi ba. Wannan kuma wato Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya yafe mana abubuwan da ba a sani ba akan kawo kanmu, Allah ya mana taimako. Kamar yadda muka ambata, ƙarfe 4:30 insha Allah zuwa 6:30 shine lokacin karatu, zuwa shida saura kwata na kowace rana insha Allah, cikin yardarsa idan ya sa muna cikin masu rayuwa, Allah Ubangiji ya sanya ma rayuwar mu albarka. Kamar yadda kuma Malam Abubakar Haruna yake faɗa mun, mun tsaya akan aya ta 269 a cikin Suratul Baqara a bara, a shekarar da ta gabata. Saboda haka ba mun tsaya a ta 268, saboda haka yau a kuma bana za mu tashi insha Allah akan aya ta 269 a cikin Suratul Baqara. Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kaseera. Allah Ubangiji ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon fahimta da aikin da abin da za mu karanta, wanda kuma shine muke karantawa Alqur'ani. Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار.
Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah Ubangiji yana ba da hikima ga wanda ya so, yana yin baiwar hikima ga wanda ya so a cikin bayansa. Wa man yu'tal hikmata, duk kuma wanda Allah ya yi ma baiwa ta hikima, duk wanda Allah ya ba sa hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an yi masa baiwa na alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Amma babu wanda ke gane wannan, babu wanda ke wa'aztuwa, babu kuma wanda ke tuntuntuni akan cewa hikima da Ubangiji yake ba bayansa baiwa ce, alkhairi ne mai yawa, illa ulul albab, sai ma abuta hankali, sai masu lafiyayyen hankali, sai waɗanda ke gane daidai. Ubangiji Allah ya ba mu hikima. Wannan aya, ya ‘yan uwa, tana mana bayani dangane da wani abu da ake ce mai hikima. Hikima tana da ma'anoni da dama kamar yadda lafazin Alƙur'ani yake tabbatar mana. Hikima a ma'anar ta farko tana zuwa da ma'anar annabta. Ubangiji madaukakin sarki yana ambaton baiwa ta annabta ya mata alami da lafazi na hikima. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab. Kaga a nan hikima tana nufin annabci. Wa laqad ataina Luqmana al-hikmata an ishkur lillah. Duk da yake akwai saɓani na malamai akan zaman shi Luqman annabi ne ko ba annabi ba. Amma dai a zahirin zance yana nuna hikima a nan yana nuna annabci. Saboda haka duk wanda Allah ya zaba ya mai baiwa ta annabci a cikin al'umma ta duniya, to hakika an yi mai baiwa mai yawa. Domin ba shi ba ma, magajinsa ma ya zama mai baiwa da yawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana wannan a cikin hadisin sa, yana cewa al-ulama'u warasatul anbiya wal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilm faman akhadahu akhadha bi haddin wafir. Ba ma annabawa ba, duk wanda ya bi hanya ta annabawa ya samu babban alkhairi. Domin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wannan abun da rabo mai girma, faqad akhadha bi haddin wafir, rabo mafi girma domin samu na ilimi. Sannan a mataki na biyu, hikima tana zuwa da ma'anar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma malamai suna cewa duk inda aka ga littafi sannan aka ga hikima, to yana nufin sunna. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata. Kaga al-kitab na al-Qur'ani, al-hikma kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu littafin ya zama hikima, domin wanda aka baiwa littafi yana da hikima. Sannan bayanin da yake yi ma al'umma hikima ne, kamar hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan mataki. Hakan ne hikima a sani da ma'auni na malamai yana zuwa da ilimi. Duk wanda Allah Ubangiji ya ba ilimi, to shi ma an ba shi hikima, domin babu yadda za a yi hikima ta fito babu ilimi. Ba akan samu jahili mai hikima ba, sai dai mai azancin magana, ko ba haka ba? Ba daidai ba ne jahili ya magana ka cewa ne akwai hikima. A'a, yana dai da salon magana, yana da azancin magana, amma hikima ba ta tabbatuwa sai tare da ilimi. Babu hikima tare da jahilci. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Kuma ilimi mafi girma a wajen bayanin hikima shine ilimin sanin Allah, hakikar haƙoƙinsa, ilimi na tauhidi, ilimi na aƙida. Duk wanda Allah ya ba aƙida lafiyayya mai kyawu, hakika Allah ya ba shi hikima. Allah ya ba mu wannan hikimar. Hakan nan hikima a fahimta ta ilimi tana zuwa na abin da ke kyautata dukkan abin da mutum yake, wanda ke mai da shi mutum, ya bambanta shi da dabba. Kenan duk abin da mutum zai yi na ɗabi'o'i masu kyawu wanda za su nuna mutum ne wanda Allah ya halitta da hankali, wanda Allah ya halitta da fahimta, wanda Allah ya halitta da ɗabi'a, Ya kuma zaɓe shi ya fifita shi akan dukkan halittu, to wannan ilimin ana ce masa hikima. Amma duk abin da mutum zai yi wanda zai kusantar da shi ya zuwa dabbobi, to kuma wauta ce, wuce gona da iri ne. Allah ya tsare mu da faɗawa cikin wannan. Hakan nan hikima idan aka faɗi a fahimta da mahanga ta malamai, yana da ma'anar tarbiyya da kuma wato hanyoyi na shiryar da iyali da yara. Da yawa mutane wasu ba su da hikimar zama da iyalinsu, kullum faɗa suke yi, kullum sai an shirya shi da shi da matarsa. Wani kuma gashi da mata huɗu amma shiru kake ji, domin Allah ya bashi hikimar zama da iyali, hikima da siyasa. Wannan shine ake cewa as-siyasa ko kuma al-imama. Wannan kuma yana daga cikin abin da ake so a same shi a cikin shugaba. Kafin a baiwa mutum ragamar shugabanci, to ya zama yana da siyasatu tahkim, yana da siyasa ta hukunci da kuma wato shugabanci. Ya san yadda zai yi da wannan, ya san yadda zai yi da wannan, ya san yadda zai mu'amalanci wannan, ya san yadda zai haɗa kawukan mutane, masu faɗa ya haɗa su su bar faɗa, masu ƙyashi da damuwa ya haɗa su ya shirya su su bari, masu gaba da juna ya warkar da su, masu damuwa ta talauci ya bi hanyar da zai magance masu, ko kuma su yadda cewa an bi hanyar da za a magance masu. Mawadata su sani ba wai ana kin su ba ne. Wannan siyasatul hukumi dole ya zama akwai ta ga dukkan mutumin da ake son ya samu wannan hikima. To a matakin farko mutum ya zama yana da ita tsakaninsa da iyalansa da yaransa da kuma waɗanda aka shugabantar masa. Wannan shi ma hikima ne wadda idan Ubangiji ya ba mutum ita, ya yi mai baiwa mai yawa. Allah Ubangiji ya ba mu wannan baiwa, Allah kuma ya ba mu hikima. Duk wanda Allah ya ba hikima, hakika an yi mai baiwa mai yawa. Babu kuma wanda ke ganewa sai bayi waɗanda suke masu hankali. Wannan aya ta nuna mana cewa wa'azi da ake yi da ilimi, wanda shine hikima na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke cike da hikimomi, to babu kuma wanda zai samu bakuncin wannan wa'azin ya gane shi, ya fahimce shi, ya aiki da shi, sai fa wanda aka ba hikimar. Saboda haka da mai faɗi da wanda ake faɗan ma duk ana son su samu dacewar hikima. Shi yasa muke roƙon Allah gaba ɗaya ya ba mu hikima domin mu samu cimma nasara na abin da ya kamata mu gane na addinin mu, domin mu yi aiki daidai mu kuma wato yi abin bisa ga hikima. Malamai suna cewa saboda haka hikimomi na hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin sarki yake kawo mana, yana daga cikin hikimar da Allah zai ba mutum ya bambanta shi da sauran waɗanda ba a ba hikima ba, ya zama zuciyarsa a buɗe take, a shirye take, ta kuma yarda da dukkan abin da aka yi umarni ko kuma hani, in dai na Alƙur'ani ne ko na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba ya da jayayya, ba ya da ƙalubale ga ayar Alƙur'ani ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana shirye idan an ce yi kaza ya bi, sawa'un ya gane hikimar ko bai gane ba, sawa'un ya gane abin da yasa aka ce ayi haka ko bai gane ba. Wata rana wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam mai albarka yana tafe daga gefen masallaci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana a masallacinsa tare da wasu sahabbai waɗanda yake magana. Sai yake faɗi da muryarsa madaukakiya, yake ce ma waɗanda yake magana da su a cikin masallaci, ku zauna. Shi wannan sahabin wanda na manta sunansa ba zai halarta mun a yanzu ba, daga nesa yake yana tafiya, ba da shi ake ba kai tsaye, amma tun da ya ji muryar manzo sallallahu alaihi wasallam an ce a zauna, nan kai tsaye a inda yake sai ya zauna. Bai san dalilin da yasa aka ce a zauna ba, bai san suwaye aka ce masa zauna ba, bai san zaman iya lokacinsa ba, bai san da aka ce a zauna me za a yi ba. A'a, tun da dai ya ji muryar Sayyidu Sadat, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna, to ya yadda ya zauna, kuma ya yadda ya ci gaba da zama sai ya ji wata muryar ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce a tashi sannan ya tashi. Saboda haka kai tsaye ya zauna, ya ci gaba da zama har marece, don bai ji inda aka ce kuma a tashin ba. Kaga wannan shine da'atuhu fi ma amar. Yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da'a ga abin da ya umarni. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama abin da yake yi da waɗannan sahabban a masallaci, har kowa ya tafiyarsa, amma shi yana nan zaune domin bai ji an ce a tashi ba. Ba zai taso ya leko masallacin ba ya gani wai an ce a tashi, ba zai je gida ba ya ce wai da kace a zauna ɗazushin a tashi ne ko yaya. A'a, yana nan zaune saboda da'a ingantatta ta hakika. Bai tashi ba, da yake Allah ya yarda da aikinsa, marece na yi sai cikin ikon Allah Allah ya hukunta manzo sallallahu alaihi wasallam ya biyo hanyar da yake, ko da ya biyo zai iske shi a zaune a wurin. Ya tambaye shi, wani me kake yi a nan? Lafiya kake zaune kai kadai? Yace ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai tun ɗazu na ji da safe ka ce a zauna, shi yasa na zauna, kuma ban ji ka ce a tashi ba, shi yasa nake zaune. Yace Allah ya sanya maka albarka a rayuwarka, Allah kuma ya yarda da kai ya zaɓe ka. Gashi har yanzu muna ambato, muna kuma yaba masa irin wannan aiki. Kaga wannan shine da'a ta hakika. Shin ka san hikimar? Baka sani ba. In dai aka ce Allah ya ce ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to baka da abin da zaka yi sai da'a. In Allah ka ce Allah ya ce kar ayi, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ayi, wani lokacin a faɗa maka hikimar, wani lokacin baka san hikimar ba, amma a matsayinka na bawa mai biyayya mai kuma son yardar Allah, sai kai da'a ka kuma nemi yardar Allah. Saboda haka za mu ga ayoyin Alkur'ani da dama suna ɗauke da hukunci kuma tare da hikima. Idan aka ce ga kaza, za a ce ga hikimarsa. Da aka ce mana mai azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, sai aka nuna mana me hikimar, la'allakum tattaqun. Ina fata an fahimta. Da aka ce kar mu sha giya, sai aka nuna mana ga hikimar rashin shan giya. Kaga nan an yi umarni ga hikima, nan an yi hani ga hikima. Wasu kuma abubuwan za a zo da su ba hikima. Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam su ma suna cike da ire-iren waɗannan hikimomin, za a ga su. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa ingantacce yake cewa idan kare ya taba ko ya lashi akushi ko kwano ko plate ko kofin ɗaya daga cikin ku, falyaghsilhu sab'a marratin ulahunna biturab wa fi riwayatin ukhrahun, ya wanke so bakwai kafin ya amfani da shi, na farko da ƙasa ko kuma na bakwai da ƙasa. Menene hikimar? Domin kiwon lafiya. Domin kuma a tabbata mana haka, bayan shekaru likitoci masu bincike sai suka gano cuta da ke cikin bakin kare, wadda idan lalle ya taba abu to akwai cuta kai tsaye wadda in mutum ya amfani da ita zai kamu da wannan. Kafin likitoci masu bincike da ilimi da gwaje-gwaje su faɗi, likitan likitoci ya faɗa mana manzo sallallahu alaihi wasallam tun shekaru da suka wuce. Kaga ga hikimar da aka faɗa mana dangane da kuda, shi ma aka faɗa mana hikimar. Da wani bakauye ya zo masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam ya jibi wata kusurwa ya buɗe wando yana fitsari, fa zajarahunna fa nahahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, falamma qada bawlahu amara bi dhanubin min narin fa uhrika alayhi. Sahabbai suka tashi za su mai tsawa, manzo ya ce a'a, ku ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gama baulinsa san ransa ya gama, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗebo guga ta ruwa a zuba a wurin, aka tsarkake. Sai ya kira shi, ce masa me yasa kake fitsari a nan? Ya ce to fitsari ya kama shi ba sai nemi kusurwa ba yayi. Ba kauye ne kuma ya shigo ne, ya kuma zo ne nan, to kuma su can ba ruwansu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa inna hadha al-makan la yasluhu li shay'in illa li dhikrillahi wa ma wala, aw kuma qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan wurin da kake gani bai dace ai komai ba sai dai ambaton Allah da sallah da karatun Alkur'ani da irin abubuwa, ba a fitsari a nan. To a cikin wannan malamai sai suka yi istinbadin hukunce hukuncen ma yawa na hikimomi. Daga cikin hikimomin akwai tarbiyya ta addini. Ba ƙauye ne, idan da an bari an je an tsawace shi, yana ganin mazaje sun taso masa, me zai yi? Ai ba zai tsaya ya gama fitsarin ba, ba ta daura wando zai yi ba, cewa zai kafa mai naci ban baki ba, gudu zai ya koma ƙauyen sai ya ce yau na ga ikon Allah, wani sabon addini, fitsari ma ba za a bari kai ba. Kaga a maimakon a jawo shi addinin an kore shi. Sannan idan da an kore shi, da ba wuri ɗaya zai bata ba, ko ba haka ba? Hanyar dai da tafi mai sauƙi ita zai bi, kuma fitsarin nan inda ya bi nan zai bata wurin gaba ki da. Sannan da ba mu gane hukuncin me ya kamata a yi ba a wajen fitsari a irin masallaci mai rairai, dan ga hukuncin har yanzu muna karantawa. Sannan har ila yau a bincike na likitoci shi ma ya nuna cewa idan mutum yana fitsari aka gintse shi, yana haifan mai da rashin lafiya a mahaifa, wadda idan ba a yi da gaske ba za ta haifan mai rashin lafiyar da zai kasa yin abin da ya kamata, fitsarin ba zai ci gaba da yi daidai ba, sannan zai iya haifa masa da gajiyawa a al'aurarsa. Kaga wannan duk mun same shi a cikin karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan idan muka diba ayoyi na Alkur'ani da hadisai da dama za ka yi ta ganin hikimomi na ayi kaza, amma akwai wasu abubuwan da an ce ayi, me hikimar ba a sani ba, amma kuma dole mu yi. Shi yasa Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, lokacin da yake dawafi a Ka'aba al-Musharrafa a Makka, ya zo wajen sumbata Hajar al-Aswad.
Dutsen nan da ake cewa Hajar al-Aswad, wanda in mutum yana dawafi an so in ya samu dama, in ba zahama ko kuma cikin lallabawa, ya je ya sumbanci dutse. Sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu wani nono da ake ji kamar yadda suke cewa nonon wai Fatima diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan duk kala kala ne, Allah ya tsare, babu shi. A'a, sunna ce kurum a sumbanta in mutum ya samu dama. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, da ya je wurin wannan dutsen yake cewa inni la alamu annaka hajarun la tanfa'u la tadur, walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuk. Yace wallahi ni na san cewa kai dutse ne, baka da amfani, baka cutarwa. Kenan in ka je sumbantar kakka ce zaka samu wani abu, ko kuma kakka ce kana neman arziki, ko kuma ka yi addu'a kana roƙon dutse, duk ba daidai ba ne. Yace na san cewa kai dutse ne, baka da amfani kuma baka iya cutarwa. Yace amma bancin na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka da ban yi ba, saboda haka dalili na in yi kawai na ga yayi, to kuma tunda yayi ni ma sai in ci gaba da yi. Da'atu fi ma amar. Umar dan Khattab yayi haka, sai kuma cikin ƴaƴansa Abdullahi dan Umar, Allah Ubangiji ya kara masa yarda, sai ya zama shine aksarus sahabati imtisalan lis sunna, ya fi kowa bin sunna. Duk abin da aka ce manzo yayi ko ya ga manzo yayi ko suka yi tare, ya ci gaba da yin sa, sawa'un dalilin yin na nan ko baya nan, har ya bar duniya. Wata rana suna tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai wani icce, wani reshen icce ya shiga gaban su. Da shi da manzo sallallahu alaihi wasallam sai suka duka domin reshen. Kaga ai ba za ka yi gaba gaɗe da reshe ba, dole ka duka, ko ba haka ba? Suka duka suka wuce. Bayan shekaru an sare iccen babu shi, amma Abdullahi dan Umar duk sanda ya zo wurin sai ya duka, domin yana halarto da cewa ai sun wuce da manzo sallallahu alaihi wasallam sun duka. Ko da yake dalilin duka iccen babu shi yanzu, sai ma dai ya duka. Kaga in muna diba waɗannan sai muga cewa mu mai koyo a koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ƴan uwa, yana daga cikin hikima a gane abin da aka dalilin umarni da dalilin hani, ko a Qur'ani ko sunna. Sannan kuma yana daga cikin hikima yin da'a ga an gane ko ba a gane ba. Rashin hikima ne ko mutum don bai gane me hikima ba ya ce ba zai yi ba. Idan mutum bai hakan nan ba ya ƙi, to ya zama cikin waɗanda ba sa cikin ulul albab. Ulul albab su ne ma'abuta hankali, Allah ya samu a cikin su. Alqur'ani ya bayyana mana su wane ne ulul albab, ya nuna mana ba wanda ke wa'azuwa su sai su a wannan aya. A cikin suratu Ala Imrana a farko farkonta ya nuna mana cewa ba wanda ke wa'aztuwa sai su. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina wama yadhakkaru, sai ce illa ulul albab. To su wane ne ulul albab? A ƙarshen surar sai aka nuna mana ga sifofinsu. Bari mu faɗi wasu kaɗan daga cikin sifofin domin ƙoƙarin yin sifofin don mu zama cikin ma'abuta hankali waɗanda ake yabo a wannan wuri. Ubangiji madaukakin sarki ke cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. A cikin halittar sama da ƙasa da sabawar dare da rana akwai ayoyi, amma ga masu hankali. Kamar an ce su wane ne masu hankali, sai aka ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, su ne waɗanda ke ambaton Allah a tsaye ko a zaune, wa ala junubihim, ko suna kwance a sasannin su, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kullun tunanin su yana nan a wajen kallon halittar sama da ƙasa, suna kuma kallo suna halarto da ikon Allah da girmansa da ƙudurarsa da kamalar yin abin da yake so a sadda ya so. Wajen diba girman halittar suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangiji halittar nan da kai ba kai hakan nan ba, subhanaka faqina azaban nar. Ayoyin da sun ci gaba da bayani na sifar ulul albabi, mu karanta su, mu nazarce su, mu yi ƙoƙarin sifantuwa da waɗannan sifofi. Hakan nan a cikin suratul ra'd an ƙara kawo mana waɗansu sifofin waɗanda ba ambace su a nan ba. Ubangiji yake cewa afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Su wane ne? Allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq. Su ne waɗanda ke cika alƙawalin Allah, ba sa walwale alƙawali. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar, sadar da zumunta da sadar da alkhairi ya zuwa ma'abucinsa, da yin gaskiya da riƙon amana a kowane lokaci. Allazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum, su ne masu khashiya, wa yakhafuna su alhisab. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su ne waɗanda suka yi hankuri na ibada, hankuri na bin gaskiya, hankuri na kowace jarabawa domin neman yarda Allah. Har ya zuwa dai ƙarshen ayoyin sifofi ne na ulul albabi. Mu Karanta ya ƴan uwa, mu kuma sifantu da waɗannan sifofi. Allah ya zaɓe mu, ya ba mu zama cikin waɗannan bayi waɗanda suke samun wannan kyakkyawar baiwa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Ya ƴan uwa, wannan aya ta gaba tana mana magana dangane da ciyarwa da kuma abin da ake ce ma bakance. Ayar take cewa abin da duk kuka ciyar na ciyarwa kowace iri ce, aw nazartum min nadhrin, ko kuma kuka yi bakance daga cikin nau'i daban-daban na bakance, to fa inna Allah ya'lamu, Allah madaukakin sarki ya san abin da kuka yi na bakance. Saboda haka zai muku sakayya akan aikin da kuka yi. Allah ya san aikin. Wa ma lizalimin min ansar, mu kuma sani waɗanda suke azzalimai ba su da mataimako, ba mai taimakon su a duniyar su, balle fa a gobe alkiyama. Allah ya tsare mu. Wannan aya tana mana magana dangane da ciyarwa, dangane da hidda haƙƙin Allah, dangane da ba da zakka. Nafaka a nan ta game sawa'un zakka ta farilla ko kuma zakka ta nafila. Kamar yadda muka sani kuma akwai zakka ta kuɗi, akwai kuma zakka ta noma, akwai kuma zakka ta ababen kiwo, ma'ana dabbobi. Sannan akwai zakka daban-daban na nau'i-nau'i wanda malamai ke fahimtar da mu yana shiga a ƙarƙashin zakka. Sannan kuma akwai infaki na sadaka, badawa, ciyarwa dan Allah, musamman a wannan wata mai albarka. Ba wai sai an koshi ba, domin in sai an koshi ne anya bana za a yi sadaka, ko ba haka ba? Idan har sai an koshi ne anya za a yi. To amma abin da ake cewa tasaddaqa walau bi shiqqi tamra, kai sadaka ko da da balgaci, ko da da tsagi. Wasu malamai suna fassara da tsagin dabino. Tsagin dabino kaga zaka raba biyu ne, ko ba haka ba? Ka ci rabi ka ba da rabi. Wasu ma suka fassara shiqqi tamra ɗin nan ba wai yana nufin tsagin dabino ba, balgace, balli, ma'ana dabinon ka kwara ɗaya zaka iya ka balla shi biyar, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ci ɗaya. Kuma duk kyakkyawan niyyar ka sai ya baka lada kamar wanda shi kuma ya ba da buhun dabino, wanda shi ma abin da yake iya ba da kenan. Domin Ubangiji baya rena kaɗan. A'a, Ubangiji yana diba zuciya ne, yana diba abin da kake iyawa, yana diba kuma faranta rai da kai ma ɗan uwanka. Wani karɓar da yayi ya ji daɗi domin ka yarda da shi mutum ne, ka kuma so shi, ka ƙaunace shi, ka kuma keɓanci kyautar ka da shi. Wannan farin cikin kaɗai ya ishe ka samun lada. Kuma wannan ya kamata ya zama ya shige mana gaba, musamman a wannan wata da muke ciki. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ikon haka, ya kuma karɓa mana idan mun yi. Aw nazartum min nadrin, ko kuma kuka yi bakance daga bakance. Menene bakance? Bakance shine mutum ya lizimta ma kansa wata ibada ko kuma wata sadaka da siga ta wajabci, ya wajabta ma kansa, musamman mutum ya keɓanci lokaci. Mutum ya ce misali, wajibi ne in yi sadaka, wajibi ne in yi sadaka da kaza misali, ko kuma wajibi ne in yi sadaka komi karancinta, ko kuma wajibi ne in yi tanadin kaza don in ba da kaza, ko wajibi ne in yi raka'a kaza a cikin dare, ko wajibi ne in yi azumi kaza. Wannan shi ake cewa bakance. Mutum ya lizimta ma kansa, ba Allah ya lizimta masa ba. To idan mutum ya lizimta ma kansa, ana son ya zama daga cikin bayan Allah waɗanda ake yaban su, yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wannan bakancen zai iya zama an alakanta shi da sharadi, zai kuma iya zama ba a alakanta shi ba. Mutum zai iya cewa idan Allah ya bani kaza, ina neman admission, idan Allah ya bashi admission zai yi azumi kwana 3. Kaga wannan bakance ne wanda ke da alaka da sharadi. Idan Allah ya bashi wani kasuwanci ko wata kwangila da yake nema, ko ma menene ya alakanta shi, ko in Allah ya bashi ɗa namiji, ko in Allah ya bashi ɗa a lokacin da bai samu ba, bai da tara namiji ne ko mace. Domin kaji mutum na namijin ya samu mace ne, ko ba haka ba? Yawwa, wani ma yana neman dai kawai ya ma dai ga matar shi da ciki ne ya ishe shi farin ciki har ya kiba da kwanciyar hankali. To amma wani zai ce in Allah ya bashi, to wannan zai zama bakance wanda aka alakanta shi da sharadi. Wani kuma bakancen wanda yake ba na marowata ba, kawai za a yi shi ne ba tare da alaka ba. Wannan shine aya take nuna mana a nan. Ubangiji ya ce duk sanda kuka yi wannan bakancan, to Allah ya san shi, kuma ya san niyya, kuma in a ɓoye kai ya sani, in a bayyane kai ya sani, In ka cika ya sani, in ma baka cika ba ya sani. Wannan abu da ake ce bakance wani aiki ne na ibada da mutane ke lizumta ma kansu, kuma sananne ne a al'ummomi ma da suka gabata tun kafin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Alqur'ani ya hakaito mana haka, matar wato Imran a cikin suratu Ali Imran ai ta yi bakance, iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. A cikin cewa ta yi bakance, ya Ubangiji, ta yi bakancen nan ba tare da lizumta makanta komai ba. Ma'ana wannan ciki da Allah Ubangiji ya bata, idan aka haife shi ta ba da shi muharrar, ta yanta shi domin ya ci gaba da kula da masallaci, raya masallaci, gyaran masallaci. To kuma ikon Allah da aka haihu sai ya zama ba namiji ba. A ɗabi'ance an saba namiji ne ke wannan aikin, sai ya zama mace. Sai take cewa rabbi inni wada'tuha unsa, ko wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan yake nuna mana bakance sananne ne ba ma kawai ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Hakan nan kuma kafin ma zuwan annabci ko kuma saukar da wahayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, Larabawa a zamanin jahiliya sun san bakance kuma suna yi. Domin ya tabbata a cikin tarihi kuma ya inganta cewa Abdul Muttalib ya yi bakance, yake cewa idan an ba shi arzikin ‘ya'ya 10, mana in Allah ya ba shi ‘ya'ya maza 10, to na goman ya yi bakance, wani bakance ya yi, na goman zai yanka shi domin ya ba da shi sadaka ga Ka'aba. Ka ji fa irin bakancen nasu. In ya samu 10, to na goman ya yahe zai yanka ya ba Ka'aba. Kuma na goman sai ya zama shine Abdullah, wanda ba mahaifi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ake cewa ahadu zarihai, Isma'il da kuma Abdullah. Sannan hakan nan matarsa, matar Abdul Muttalib, ita ma ta yi bakance, wadda ake ce Nutaila, ta yi bakance lokacin da ɗanta Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya bace, yana ɗan ƙarami, ya bace ba a san inda yake ba, ana ta neman shi. Sai take cewa ya Ubangiji, idan ka dawo min da ɗana, in Allah ya sa na gane, to lallai zan yi ma Ka'aba abin nan sutura, ma'ana za ta ɗinka rigar Ka'aba da dibaj, wani irin yadi mai tsada da ake ce ma dibaj. Ta ce ta yi alƙawarin za ta yi ma Ka'aba sutura da dibaj idan har aka gane. To kuma da aka gane, ta cika bakancan nan nata tun a zamanin jahiliya. Ta zama ita ce farkon wadda ya sanya ma ɗakin Ka'aba sutura amma da dibaj. A sani cewa ɗakin Ka'aba ya ƴan uwa da muke gani, in kana hangen shi a nesa sai ka aza ɗan ƙaramin abu ne, in ka je kusa zaka sani cewa babban wuri ne. To balle fa in ka yi arzikin shiga ciki, Allah ya sa mu dace. Za ka gane cewa wuri ne mai girma, sai dai saboda girman wurin da yawan masu taron ibada da kuma hange da kake, sai ka hange shi ɗan kaɗan. Saboda haka a hukumar Saudiya a yanzu tana da ma'aikata mai cin gashin kanta, wadda ke da shugaba da mataimaki da sakatare da ma'aji da ma'aikata da leburori da ofisoshi, waɗanda suke rayuwa suna cin albashi akan aikin su kurum saƙa rigar Ka'aba wadda ake sawa a jikin Ka'aba. Ana ce ma ma'aikatar Kiswatu al-Ka'aba. Allah ya albarkace mu da zuwa wurin, mun je mun ga shekara ɗaya ake ana saka wannan abin da kuke gani. Abu ne mai ƙarfi da wannan abun zaren lile-lilo mai ƙarfi, da wannan rinin wanda baya koɗewa, da wannan adon na zinare-zinare da ake rubuta abubuwa na rubutu a jiki. Shekara ake yi, sannan rana ɗaya ake zuwa a wanke Ka'abar kuma ƙasa. Kaga waɗannan mutane an riga sun samu alkhairi. A ce mutum ya rayu akan aikin da ake biyan shi na albashi na yi ma Ka'aba sutura inda ake yin ibada, ai kaga alheri yayi yawa, sun samu alheri mai yawa. To ita wannan mata Nusaila ita ce wannan bakancen ta cika. Saboda haka wannan yana nuna mana wani abu ne wanda yake sananne tun kafin zuwa musulunci. Da musulunci ya zo yana cikin abin da aka tabbatar, ko da yake akwai ka'idar shar'u man qablana. Shar'u man qablana shar'un lana idza lam yukhalif shar'ana. Kamar yadda malaman musulunci suke cewa shari'ar mutanen da suka gabace mu na al'ummomi shari'ar mu ce wadda za mu iya yin aiki da hukuncinta Amma da sharaɗin bata saba ma nassi ko kuma abin da shari'ar mu take ɗauke da shi ba. Tunda yake ga Alqur'ani ya hakaito mana, sai ya zama wannan ayar da ke cikin suratul Ala Imrana ta bakancan Imra'atu Imran aya ce wadda ke tabbatar mana da dalili na shar'antuwar yin bakance a musulunci. Sannan kuma wannan ayar da muka karanta, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadrin, ita ma sai ta nuna mana dalili ne na nuna cewa bakance sananne ne a musulunci kuma ya halatta an yadda a yi. Hakan nan kuma da Ubangiji yake son ya ƙarfafa mu ga aikin a cikin suratul Insan, sai aka yabi masu aikin da yabo na cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sannan kuma a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi bakance a zamanin jahiliya, tun a zamanin jahiliya, tun kafin musulunci, yake cewa lallai zai yi itikafi na dare ɗaya a cikin masallaci mai alfarma. Yana faɗi ma manzo sallallahu alaihi wasallam haka, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, to ka cika bakancenka, ma'ana ka yi wannan itikafin da kace za ka yi na dare ɗaya, duk da yake ka yi shi tun kafin zuwan musulunci. Sannan kuma hadisin Imam Abu Huraira da Umar dan Khattab da Abdullahi dan Umar duka sun rawaito cewa mu sani fa bakance baya gabatar da wani abu kuma baya jinkirta da wani abu. Wannan yana nuna mana menene manufa na yin bakance din. Kada mutum ya ce wai zai yi bakance domin in yi bakance zai samu abin da yake so da gaggawa. Ina fata fahimta. Yana son ya samu ɗa, zai ce Allah idan ka bani ɗa zan yi azumi na kwana 10. Kada ka ɗauka cewa wannan cewa da kai za ka yi azumin kwana 10 zai sa a gaugoto maka in Allah bai kaddara ba, domin Ubangiji yana ba da abun ne a yadda ya so. Sannan kuma bakance baya jinkirta wani abu. Kila baka son wani abu ya zo sai kai bakance kana tunanin kila zai jinkirta idan ka yi hakan. Sannan kuma a sani bakance baya mai da wani abu wanda Allah ya kaddara ma dan adam. Duk abin da Allah ya kaddara ma dan adam zai same shi na alkhairi ne ko sharri, ayi imani da shi, wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mu roki kuma taimakon Ubangiji a wajen yarda da abun da kuma gode ma Ubangiji idan alkhairi ne, da yarda da kaddara idan ba alkhairi ba ne. Mu sani cewa zabidin bakance a shari'ar musulunci shine mutum yayi ƙoƙari yayi bakance ba tare da sharadi ba. Idan mutum yayi hakan nan to baya cikin waɗanda aka sifanta su marowata. Duk mutumin da yake cewa Allah idan kai mun kaza zan yi kaza, to hadisi ya nuna marowaci ne. Ina fata an fahimta. Amma kayi bakacin za ka yi aikin alkhairi ba wai dan a yi maka abu kaza ba, shine zabi ɗinsa. An fi son mutum ya ce lallai zan yi kaza, ya lizimta ma kansa ya kuma tashi ya yi ba tare da neman a yi masa wani abu. Sannan idan mutum ya yi bakance zai yi aikin alkhairi, to hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ka yi ƙoƙari ka yi. Amma kuma in kai bakancen za ka yi aiki na sabo, to kada ka yi. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Duk wanda ya bakancen zai ma Allah da'a, to ya ƙoƙari yayi ya cika wannan bakancen. Ya sani cewa yana daga cikin abin da yake samar ma bawa yarda da kusanci zuwa wurin Ubangiji. Idan kuma mutum ya bakancen zai yi mummunan abu ko sabon Allah, kada ya yi, ya guje ma yin hakan nan shine mafi alkhairi. Aya dai take faɗi mana wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu. Allah ya san bakancan, ya kuma san abin da aka yi dansa, ya kuma san abin da zuciya take boyewa. Sannan Ubangiji zai yi ma kowa sakayya bisa ga gwargwadon ayyukan da yayi. Allah Ubangiji ya saka mana ayyuka waɗanda muka yi, ya sa mu yi su dansa, ya kuma karɓa mana. Wa ma lizalimin min ansar. Haƙiƙa azzalimai, su wane ne azzalimai? Dukkan mutumin da ya ɗora abu inda bai dace ba. Az-zulmu shine wad'u shay'i fi ghairi muhalli, ɗora abu ba inda muhallinsa yake ba. Shi yasa zalunci mafi girma shine shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Dukkan mutumin da yayi shirka, hakika ya ɗauki bauta ya ɗora ta inda bata dace ba. Ba wanda ya dace a bauta ta sai Allah. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hakika Allah shi kadai ya cancanci a bauta masa. Kuma Ubangiji bayan halitta da yayi na sammai da ƙasa da kuma duk halittun da suke ciki, sannan ya halicci dukkan mutumi ko kuma abin da ake cewa ya bauta.
Allah duk wanda ka tambaya wa ya halicce ka zai ce Allah. To ko wannan halitta kadai ta isa ta ba Allah cancantar abota ta masa shi kadai. Bayan haka kuma sai ya nuna cewa ga wasu abubuwa waɗanda shi kadai yake yin su, wanda in har akwai wani mai yi to sai a haɗa su tare a yi masa bauta. To tunda ko babu mai yin wannan abun sai shi, to shi kadai kenan ya kamata a bautata ma. Shi yasa ya ce allazi at'amahum min ju'in. Allah shine ya ciyar da mutane ya raba su da yunwa. Wa ke raba mu da yunwa? Akwai wanda ke ci da wani ba Allah ba? Babu. Wa amanahum min khawfin. Sannan Allah shine ya amintar da mutane daga tsoro. Idan Allah bai so mu samu koshi ba, ba za mu samu ba. Idan kuma Allah bai so mu samu kwanciyar hankali, zaman lafiya da natsuwa ba, ba za mu samu ba. To tunda ko Allah shi ya ba mu wannan, to shi kadai ya kamata a bauta ma. Duk kuma wanda ya kuskuren ɗaukar bautar Allah ya hada bautar da wani, ko kuma ya ƙi bautar Allah ya bautata ma wani, to ya ɗauki abu ya ɗaura sa inda ba yake ba, wanda yake shine zalunci, kuma babban zalunci shirka. Haka nan ya ƴan uwa, dukkan mutumin da ya ɗauki haƙƙi ya sa shi inda bai dace ba yayi zalunci, sawa'un a kowane matsayi, a matsayi na sarauta, a matsayi na jagoranci na al'umma, a matsayi na shugabanci na gidanka, a matsayi na monita a aji, a matsayi na headmaster ko principal a makaranta. Dukkan mutumin da aka ɗaura ma nauyi ya ɗauki abin da ba na wani ba ya ba da, babu wani dalili, babu wata hikima, babu wani maslaha, babu yarjejeniya ko zobewa ko lamuncewa, to hakika yayi zalunci. Za kuma a haɗu a gaban Allah. Ubangiji kuma zai tambaya, inna rabbaka labil mirsad. Allah Ubangiji ya ba mu ikon tsayawa bisa gaskiya, ya ba mu ikon tsayawa bisa ga abin da yake na daidai a wajen ba da haƙoƙa. Mu kuma sani ya ƴan uwa, lallai haƙƙi abin tambaya ne. Ga dai aya tana ce mana wa malil zalimin min ansar. Lallai azzalimai ba su da masu taimako, ma'ana ba za su taimaki kansu ba, domin sun riga sun dulmiya. Sannan babu mai taimakon su a lokacin da ga waɗansu na neman a ba su izini su yi ceto. Alƙur'ani zai ceto, manzo sallallahu alaihi wasallam zai ceto, mala'iku za su yi ceto, salihan bayi waliyai waɗanda Allah ya yarda da su za su yi ceto, amma sai an yarda da wanda za a ceta. To shi azalimai, su azalimai a lokacin nan ba za a taimake su ba, ba za a cece su ba. Allah ya raba mu da zalunci, Allah ya ba mu ikon yin nisa da zalunci. Ya ƴan uwa, lokacin da muka yi alkawari domin tsayawa a wannan karatu, ina gani ga agogon da ke sama in daidai yake yayi hannun dan gota. Saboda haka za mu tsaya muna roƙon Allah yadda muka faɗa wannan karatu cikin lafiya da albarka da yardar Allah, Allah Ubangiji ya nuna mana wannan wata cikin alkhairi da yawaita da ƙarin arziki da kuma samun albarka a cikin wannan wata. Muna roƙon Ubangiji ya mana jagoranci ya kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa da ci gaba da haɗuwa da haɗa fuskokin mu alkhairi a wannan majalisi mai albarka. A tare da mu ya'yan wa ai haƙuri, akwai shugaban majalisar malamai, yana da kyau ya tofa mana albarkacin bakin sa ko na minti ɗaya ko biyu a wannan majalisi tunda yau muke budewa. A ɗazu shugaba ga baki ɗaya yi, shi kuma yanzu ya yi domin ya zama mun yi ba mu yi kismatin biza ba, an haɗa a kowane gefe. Allah Ubangiji ya sa mu dace.